Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Tsoho. Babi na 28. Kar ku manta da like, comment and gode. Shigewa jikin shi tayi tana sauke ajiyar zuciya na jin daɗin nasarar da ta samu. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. To yau fa gida ya cika domin yau ne auren Khadija. Shi yasa ta dawo gidan Zara don a ɗaura mata auren a gidan mahaifinta. Su Marwa da sauran dangin su Khadija kowa ya zo, haka dangin Dadi. Dan shi ne auren farko da zai fara yi na 'yarsa. Amarya an sha kyau, ko ina ta yi sai sheƙi take. Inda Zara ta gayyato Halima, wacce da ƙyar ta yadda ta zo. Khadija mamakin yadda farin cikin Zara yake ɗara nata take yi. Amma a saninta da Zaran, in dai bariki ne, ta san za ta iya yin abin da ya fi haka don kar a zage ta. Can ƙofar gida jama'a ne ba masaka tsinke. Kowa ya zo don Daɗi na mutane ne. Abba an sha ado, da ka gan shi kaga ango, sai gaisawa yake da mutane suna taya shi murna. Tuni malamin ɗaurin auren suka zauna, wakilai suka gabata, dama Abba da Daɗi ne wakilinsa. Sai dai ganin sa zaune ya sa ya ce, "Ka matsa can gaban mana ka karɓo min aurena, za ka zo ka wani zauna a nan." Cewar Abba yana murmushi. To tarihi ne dai ya maimaita kanshi, inda dubban jama'a suka shaida auren Khadija da mijinta Habib, ba da Abban Zara ba. Aika guri sai ya maɗi da ake. Abba har cikin ranshi ya ji daɗin hana shi auren, amma a zahiri bai nuna ba. Fushi ya ringa yi, ya shige mota ya bar gurin fuskarsa ɗauke da murmushi. A can ku cikin gida, Zara na jin an ɗaura auren da Habib. Ta saki wata guɗa mai ratsa kunnuwa. Ta nufi ɗakin Khadija, wacce ita ma samun labarin Habib ta aura ba Abba ba ya iske ta. Ta miƙe a gigice tana tunanin ta yadda hakan ta faru bayan ita rabanta da ganin shi ta mance. Zara ce ta katse mata tunaninta da cewa, "Amarya Habibullahi, ina taya ki murna." Cikin ruɗu Khadija ke kallon Zara wacce ta kunna waƙa. "Ka ce kai ɗin shege ne, ka faɗa mana ba ka ji?" Tana tiƙar rawarta tana bin waƙa. "Zara, ina fatan ba sa hannunki a fasa aurena da mahaifinki. Idan in har akwai, wallahi tallahi sakamakon da zai biyo baya ba mai kyau ba ne." Cewar Khadija tana huci. Sauran ƙawayen Khadija da ke ɗakin Zara ta kalla. "Ku ɗan ba mu guri, zan yi magana da ‘yata." Ba musu suka miƙe suka fice daga ɗakin. Bayan Zara ta mai da ƙofar ta rufe ne ta fara zagaye Khadijan tana faɗin, "Sanin da na yi cewa ke ɗin ba Allah a ranki ne yasa da na tashi shirya wannan rana na yi mata shirin da har abada ba zai wargazu ba. Khadija, lissafin da na yi akan wannan rana har na samu wannan sakamakon ba abu ne da tunani ko hasashe zai yi ba. Wai nufinki don kin sa na auri Habib shikenan kin cutar da ni? In dai haka ne lissafin naki, to wallahi ke ɗin ba ƙaramar daƙiƙiya ba ce. Habib abincin ruhina ne da kika yi min shigar sauri. Da haka ina murna da wannan haɗi naki." Cewar Khadija ba tare da damuwar komai ba. Dariya Zara ta yi ta ce, "Tabbas Khadija baki yi ƙarya ba. Da ku na cika daƙiƙiya ta gaske in na sa Habib ɗin da kuka gama cinye juna a waje ya aure ki. Ai Habib ɗin da na aura miki Habinki ne na musamman kuma tsohon masoyi da ya jima yana mafarkin samun ki." Hannu Khadija ta sa a gigice ta finciko Zara, bakinta na rawa ta ce, "Wani Habib ne tsohon masoyina bayan Habib ɗinki?" "Relax, my daughter. Ke da zaki je ki baje mishi ragowar abin ya kwasa, me yana ki na saurin son sanin waye shi? To waye kuwa in banda mijin da kika aura, wanda in kin je ɗakin shi zaki gan shi? Ai abin ba na sauri ba ne." Cewar Zara tana wata shewa. Khadija za ta yi magana wayar Daɗi ta shigo wayarta. Ɗagawa ta yi tana kallon Zara. "Ki zo falo na ke da Zara yanzu." Cewar Daɗi ya kashe wayar. Duban zargi Khadija ta yi wa Zara ta ce, "Daɗi na son ganin mu a falonsa." "Au, baby na." Cewar Zara gami da ɗan rugawa da gudunta. Ta buɗe ƙofar, ita ta yi gaba, Khadija ta bi ta a baya, gabanta na dukan uku uku. A zaune suka same shi shi kaɗai. Zara cikin kissa ta je kusa da ƙafafun shi ta zauna. Ta fara matsa mai yatsun ƙafa. Khadija kusa da Zara ta zauna don bata san da wacce Daɗin ya kira ta ba. Gyara zama Daɗi yayi sannan ya fara magana yana kallon Khadija. "Khadija, a matsayina na mahaifinki, ina kunya a kira ni a matsayin mahaifin naki.
Ashe kin jima da rusa rayuwarki ta hanyar ba wani ɗa namiji jikinki ba mijinki ba. Khadija, ke da bakinki kika shaida wa Abban Zara wannan mummunan aiki da kika yi, kuma da ike baki da kunya kika iya kallon idanunsa kika ce shi kike so da aure. To alhamdulillah, komai ya iso kunne na. Ina so ki faɗa mini alaƙar da ke tsakaninki da Habib. Cewar Daddy fuska ba wasa. Zara ta kalla suka haɗa ido. Zara ta sakar mata wani tattausan murmushi gami da gyaɗa mata kai alamar ta bayanin kawai. Murya na rawa Khadija ta ce, malaminmu ne a poli, kuma shine shine shine. Ta shiru ta kasa magana. Shine waye? Cewar Daddy cikin ɗaga murya. A razane ta ɓoye bayan Zara, ita kuma Zara har da wani kare tana faɗin, banda duka baby, a bita a hankali ta bayani. Ta faɗi tana ɗan ture Daddyn. Dubanta ta kai gurin Khadija da ke ɓoye a bayanta ta ce a tausashe, my daughter, ki yi bayani, kin ga babanki ya fusata. Ta faɗi tana tallafo kumatun Khadija, wanda Daddy baya kallon fuskar Zaran da ke wa Khadijan murmushi. Ƙeta gami da ɗaga mata gira da kashe mata ido ɗaya da yi mata nuni da ido. To ya ta ga wasan? Khadija ji take kamar ta rufe Zaran da duka, sai dai ba dama. Amsa ta ba Daddyn da shine kuma yi min cikin da ya zube. Daddy ji yayi kamar ta cika masa kibiya a zuciyarsa, sai da ya rintse idanunsa sannan ya buɗe ya dubi ta ya ce, to na gayyato shi ya zo har a gabana ya amsa shi ya yi miki cikin. Shi yasa na haɗa aurenki da shi, kuma ko a waya in kika kira ni da niyyar kin kawo ƙarar mijinki ko wani nasa, to na yafe wa duniya ke har abada, ba ni ba ke. Cewar Daddy cikin fushi, dan ji yake kamar ya sa bindiga ya harbe ta, kowa ya huta. To ke Khadija, kin dai ji abin da babanki ya ce ko? Kowace mace ita ta san sirrin ɗakinta, kowa haƙuri yake, ke ma ki je ki riƙe naki mijin, ku zauna lafiya, don ki guje wa tsinuwar mahaifinki, kin ji ko? Cewar Zara kamar gaske. Khadija ko ajiyar zuciya ta sauke jin cewa Habib ɗin dai ta aura, wanda da ta fara zargin ko wani ne ba shi ba. Sallamar ta Daddy yayi ta tashi ta fice a falon da sauri ran ta fes. Dama rashin Habib ɗin ne yasa ta so auren Abba. Tunda ku Habib ɗin ya dawo, ta huta da auren tsoho. Bayan fitar ta Daddy ɗago Zara ya ɗora a cinye shi, yana shinshina wuyanta ya ce, hidimar mutane ta sa kin mance da mijinki ko? Ya faɗi yana zuge zip ɗinta ta baya. Haba dai, wace ni in mance da rayuwata? Kawai dai ka san gidan yau ya tara al'umma ne. Ta faɗi tana ɗan gantsarewa sakamakon na shanunta da ta ji a hannunsa. To ni dai ayi ayi a kai Khadija, mutane su watse su bar ni in gana da iyalina. Rabona da ku fa tun jiya da safe. Cike nake da kewar ku, cewar Daddy yana sa na shanunta a bakin shi yana sha, yana malmala ɗayan da hannunsa. Ɗan riƙo kanshi Zara ta yi da duka hannayenta tana ɗan yin baya ta ce, Daddy, ka yi haƙuri mu haɗu da dare, ka bar ni in fita gurin mutane a fara arranging kai amarya. Don angunan sun ce ƙarfe 4 za su zo. Ta faɗi tana ƙoƙarin ƙwace na shanunta. Sai da ya ji sha'awar shi ta fara samun sa ne ya sake ta. Ya mayar mata da abar yake cewa, ni dai to night tonight please, bana son ki sa wannan abin. Ki bar su a tsaye su ringa kallo na. Ya faɗi yana lashe baki. Baka da matsala baby. Shiga ta musamman zan ma a wannan daren. Dan ka faranta min raina sosai bisa aura Khadija wanda ta jima tana so. Dole yau in baka ka ci har sai ka yi amai. Ta faɗi tana shafo abar tasa. Za ta ɗauke hannu ya yi saurin riƙe hannun nata akan abar yana faɗin, Zara, ko magana fa kika yi amsawa take yi. Bari ki taɓa ta. Cewar Daddy yana limshe ido. Allah kai mu dare mijina. Yau rana ce ta musamman a gare mu. Zan baka daɗi. Ta faɗi gami da sumbatar abar tashi sannan ta fice tana ɗaga masa hannu. Daddy bin bayan ta da kallo. Yana ƙissama irin yadda zai mata anjima idan dare yayi. Hannu ya sa ya shafa abarsa yana murmushi. Miƙewa ya shige toilet ya yi tsarki sannan ya zo ya fice gurin jama'a. Zara na fita ɗakin ta wuce gurin Halima wacce ke zaune ita kaɗai a ɗakin. Tana shiga ta maida ƙofar ta rufe. Ta je kusa da Halima ta zauna tana dariyar mugunta. Ke ni fa kaina duk ya kulle.
Alamu sun nuna fa baki da gaskiya Zara. Wai me kike kullawa ne? Ki min bayani ko da ba kya son taimako na. Cewar Halima tana murmushi. Halima, Khadija ce ta yi yunƙurin kashe ni da raina sati guda da ya wuce. Sai dai na farga na kai ta na binne. Ta faɗi tana sake fashewa da dariya. Ba ni in sha mutuniyata. Ni na san dole akwai wata a ƙasa. Cewar Haliman cikin zaƙuwa. Abba na ta ce tana so, har an sa musu ranar aure yau ɗin nan. Da a yi abban nawa za a aura mata. Sai dai Allah na baya bacci. Ya san ba da wani manufa na auri ubanta ba. Sai ya bani nasara a kanta. Na aura mata wanda nake so kamar yadda ni alwashi, cewar Zara. Daga haka ta kwashe komai ta faɗa wa Halima. Wata guda Halima ta saki gami da kaiwa Zara hannu. Suka tafa ta ce, "Kin yi bura uba ƙawata, dole in jinjina miki. Kin daka kin ba da ruwa," cewar Halima tana riƙo Zara. Ai bura uba sai an kai ta gidan mijin tukunna. Wannan ai sharar fage ne, sai ta ga wanda ta auren tukunna. Kuma ko yanzu auren ya mutu, na haramta mata auren ubana. Don ubanta ba zai taɓa aminta da auren shi ba, cewar Zara. A wai ba Habib kwartan nata ta aura ba dama? To wani Habibin ne? Cewar Halima cikin rashin fahimta. Habibu Kogon ne na poli mai gyaran flowers da ke wanke-wanke a cafeteria, kin tuno shi? Wanda ya ce yana son ta, ta tsanta masa miyau, ta watsa masa miyar abincinmu. Cewar Zara tana kallon Halima, wacce ta riƙe kai da baki tana kallon Zara, wacce ta koma mata sabuwar halitta. Zara, kin gama da wannan wasan, ba abin da ya saura. Subhanallahi, na so a ce ina cikin tawagar rako ango in gaya Khadija za ta yi, cewar Halima tana riƙe baki. Ya ku za ta yi, ai dole ta zauna. Dan in ta ce za ta kaso auren, ubanta tsine mata zai yi. Da haka ni ba ni da damuwa, cewar Zara tana dariya. To masu saurare, za.